Ne kuka fi so, Abban Lungu ne ko wannan? Eh, wannan kuka fi so? To kai ka ji auta, kai ka bi zamani, bi zamani, bi zamani. To haka ne. Mai salati yanzu a raba shi. A muna son mu a wanda yan kallo suke wuce, gobe za mu raba zumunci. Gobe, gobe, gobe za mu raba. Kadara, kadara na sanya dambe. Kadara, so mana.
Ya mutu bai buga ba.
Matsalan gidan bakwai da kisa bakwai a kanka.
Ya shi suna da salama.
To muna jira autan Kudawa.
Ya ɗau bashin kura, ɗan bici ya ɗau bashin kura ɗan nema, bai koma da gayi. Ɗan bici ya ɗau bashin kura, bai koma da
Ta shagon bagon minti 3 hutu, minti 1.
A ga haka da
Musa, ga damban nan an taka tsakanin autan Kudawa da shagon Bahagon 'Yan Sanda. Yara masu lokaci, Masu jini a jiki.
masu jini a jiki.
Amma ina gaya maka waziri, takalmin kaza mutu karaba. Wace tsoron faɗuwa a cikin kuma ganin a fada a fasa banza ma sai ta buge ka. Ga damban nan an taka tsakanin shagon Bahagon 'Yan Sanda, autan Kudawa. Ƙaƙara ƙaƙaƙa, ba mamaki don ban mota final ya hada ko semi final ko kwata final. Ya mutu, ya uban nan kai, ya mutu ya dawo, ya uban nan kai, ya mutu ya dawo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ya mutu ya dawo. Subhanallahi, la ilaha illallah, ya dawo. Na da Allah ya yi bacci da Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa a dawo. Lura uban nan kai. Gaishe ka Musubahu Kano, Musubahu Kano, gatan YouTube. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga damban nan an koma tsakanin shagon Bahagon 'Yan Sanda babban, wallahi, da shi da auta da Kudawa. Wallahi na rantse da Allah bai shiga ba. Na rantse da Allah na ga ya ƙi shiga ratayar. Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya ƙi yarda shiga ratayar. Ya ce wallahi inda na same ka, na samu boka, na samu ɗan alin ba ta isarka. Ya ce wallahi ina nan ba zan koyi wani ba. La ilaha illallah. Na rantse da Allah hankalin direba kansa tiyari Musa. Na rantse da autan Kudawa yana neman ya yana taya ba Bahagon 'Yan Sanda. Ya ce ƙarya kake, ba zan shiga wannan makatan ba. Na san ya shiga baya fita. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadu ya shiga autan Kudawa, shagon Bahagon 'Yan Sanda, autan Kudawa. Wala haula wala quwwata. Hankalin direba kansa tiyari. Gaishe ka auta, auta sai gayya. La ilaha illallah, subhanallah. An yi rumus, wallahi an yi rumus, wallahi. Ɗaya naushi ya wuce ƙasa, ɗaya ya wuce sama. Subhanallahi, gaishe ka shagon Bahagon 'Yan Sanda. La ilaha illallah. Auta ya ki shiga, ya ki shiga makata wallahi.
Ya ce inda na samu ya shiga, to kuma kwantar da hankalinku. Wallahi inda ya shiga makatar nan ba a shiga abu ta lafiya. Wallahi inda ya shiga rai sai ya baci. Autan Kudawa, subhanallahi, gashe gashe ko hagon yan sanda. Musa a sha ruwa a dawo, Musa a ji a sha ruwa a dawo gare ku magana.
Momi mai zogale ta ce ta koma sai
Sai ka ce ka inda ka shirya.
Eh, in kana jin
San Sama'ila ka shirya. Kaddara ya ce ban samu da ba.
Faya.
Ba ni sai da kai, ba da aranka. La ilaha illallah, ga dan na an koma. Autan Kudawa, shagon Bahagon Yan Sanda. Turmi na ƙarshe, turmi na ƙarshe, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Gaishe ka shagon Bahagon Yan Sanda, gaishe ka shagon Bahagon Yan Sanda. Wallahi ya ce a jama'a ku shirya, ya ce bana wallahi in dai ga ni ga Ramadan. Subhanallahi, duk gurma na kowa zaburo kuma shi kawo sanata ta wata ce ta ba ita ba cin mota shekarar bana 2023, ba zama champion a Kano in sanata tawa 2023. Ya ce abin da ke mun ma jira Hausa an zare ta yara masu lafiya. Wallahi kashe ka, subhanallahi, la ilaha illallah, kashe ka wuta. Inna lillahi inna ilaihi raji'una. Wala hawla, lissafi ya mace, lissafi ya mace, lissafi ya mace, lissafi ya mace. Shafin Muhammad Yan Sanda, wata Kudawa, ta yauta, ta yauta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Kewa da ango.
Autan Kudawa, subhanallahi, la ilaha illallah, wai Allah, subhanallahi, wai Allah, la ilaha illallah. Ya kusa, ya kusa ke ta yi. Wani ya ce da mutum ka so a faɗi, to ba za su faɗi ba. Yanzu za a yi, yanzu za a yi, yanzu za a yi. In ta ka shirya, dan Sama'ila ka shirya, ko shagon babana ne, shagon babana da shi da inda. Subhanallahi, zan za mu raba sauran saƙon 30 mu raba. Wai suka ce tare da yi ta faɗuwa. Wallahi gaishe ka, wallahi Alasan, gaishe ka Alasan, gaishe ka Alasan, gaishe ka Alasan, gaishe ka Alasan, kula uban da gaishe ka Alasan. Ya shiga, ya shiga, ya shiga. La ilaha illallah. Araba, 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 sai da ya shiga ya fita. Araba, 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 ya isa, ya shiga ya fita, ya sha Alasan. A kewaye Alasan a samu na farko. Na farko abin da zan faɗa a matsayi na sarki na masu harkar damba a Najeriya, ba mu hana wani ɗan wasa ya yi transfer daga wancan wurin zuwa wancan wurin ba, kuma muna alfahari da haka. Amma wasa ne, inda ka ga ya fi dacewa da kai a baka kuɗi ka koma. Amma ka sani, idan ba ka baka kuɗi, idan ka baka kuɗi ka koma wani wuri, ba za ka je ka zauna ka ci benci ba. Idan kai latin kwana ɗaya ba injury gare kwana 2, to ran na uku ko za mu sa sanda mu buge ka, don ba za a mai da mutane shashashu ba. Ka san da cewa in ne transfer na koma can wurin, to fa waɗancan mutane na koma a wurin su zan yi aiki ko in faɗi ko a faɗi. Mun san da cewa wasa ne, tana yi wa ka samu nasara, tana yi wa ka samu nasara. Dan daga ga dogon Shamsu nan ya koma, haka na gaya masa, na ce masa to za ka koma, in ka koma ka tabbatar da cewa ba magana zaman benci, don ba za ka yi. Da haka muna ba wa ɗan ɗan shawara da masu son su koma da wanda za su koma, su sani cewa wanda koma ba aiki za ka yi. Kada ce wani koma a bari je na tafi kuɗi yan kallo na ci banza, ba magana cin banza. Kana zuwa kana wannan za mu yi waya a dakatar da kai, ba magana kuɗin abinci. Da haka idan kuɗi ya ci jiki ya tsira, da masu niyyar su koma ɓangaren can su koma can, ka san ba za ka iya ba, ka koma kai zaman ka kawai inda kake, ka yi haƙuri ka ƙara sa a lallaba. In ba haka ba, nan gaba za a zo sa wutar su gina wasa daga canza wuri. Zai ya sa su canza wuri, ba ruwan su kada sun da mutane a wannan ba za ka sani in ka koma wani wuri aiki za ka yi. Muna gaya muku